Labarai da ɗumi-ɗuminsa a tashar G25 TV Online. A yau a Kano, a unguwar Tal'udu, aka samu wani matashi ya zare wa wata yarinya wuƙa domin ya karɓi wayarta. Wannan ita ce yarinyar da matashin ya zare mata wuƙa sannan ya yanke ta ya karɓi wayarta. Fatanmu a nan mata su yi hattara wajen yawo da waya, musamman Android. A yayin zantawa mu da al'umma sun tabbatar mana da cewa talauci da rashin aikin yi shi ya janyo sace-sace a faɗin jihar Kano ga baki ɗayanta. Mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya kiyaye, kuma al'umma su yi hattara. Gwamnatoci kuma su yi ƙoƙarin magance wayannan matsaloli da suke faruwa a faɗin jihar Kano da kewaye. Daga G25 TV Online kenan, labarai da ɗumi-ɗuminsa a Kano a Najeriya. G25 TV Online za ta dinga kawo muku labarai a lokacin da suka faru a Kano a Najeriya. Sai dai kasance da tashar G25 TV Online domin samun labarai masu inganci.
Kana gudun me zaginsa da ya zamo wani sai ya guje ka, ya ce da kai ka kasa, ya yi alaƙa ma da kai. Duk mai ɗabi'ar nan ku faɗi ya yi butulci. Iyan jama'a, ku je ku yi shari'a ga wanda ya yi ba daidai ba. Wani bawan Allah ne da ya kware gurin yin zamba. Yaran gida nake gare shi, biyayya ban ki in yi masa ba. Akun a tashi ya nuna halin rashin yarda, wai ni ne mungun gidansa. Allah sarki duniya, gidan kashe ahu. Labarin duniya, ku zo ku je, ku za ku gane abin da muke nufi. A haka dai zai tafiya, wata rana ya ci raka shi a cikin ladabi da biyayya na yarda ni zan bi shi. Da muka tafi sai muka yi gamo da masu ƙwace nufi na in fashi. Ya kasa yin tawakkali, yake ta zargi na, wai ni ma ina cikin suwa. Sai na zamo tamkar amin rasuwa, kaina yayi zafi. Shi ko har yana ta faɗin magana masu ƙunar zafi. Har ya cire ni zai kai ni gidan kurkuku don in ji zafi. Ni ko na ce masa